Don haka jama'a, malam bai zagi manzo Allah ba. Sannan kuma bari ku ji, dukkan muna da wannan ra'ayi na Malam Lawal. Wani ya ce faɗa, muka ce ai mun faɗa, mun maimaita cewa manzo Allah ba haife shi da kaciya ba, ba haife shi da wannan abun ba, an haife shi ne a inda ake fan ƴaƴa cikakku, kakan shi mai abin da ya kamata. Saboda don haka ƙara in za a kai duk sai haɗa mu gaba ɗaya. Da haka gwamnati sai ta tattali gidajen yara da ta aje mu gaba ɗaya. Kuma mu abin da muke so shine ba za ana ta wani ana wani ana zigza ba. Ai ba matsala, mun yadda a zo a zauna. Amma kun san abu mamaki shine a rasa wanda ya zauna da shi din. Ina ba tan fahimta. Mu ko da aka zo zama da Abdul Jabbar, ko ba haka ba, sai da aka rage masu zaman saboda an yawa, wane ma na cewa shi ma a zauna da shi, wane ma a zauna da shi. Amma ko yanzu a rasa wanda ya zauna da Malam Lawan, kun ji kunya. Ina da awa ilimi da kuke da shi? Ina fatan fahimta. A wata kisa an ta tabbata har kuɗi aka sa da kujerar aikin hajji ga wanda zai zauna, amma ya gagara. Abin da ke so shine a zauna a mene, a yi ƴan ƙure. Allah samu dace. Zagin da ƴan bid'a suke wa malamanmu sai su gaba da yi, amma muna fata alkhairi. Ku sani ko ƴan bid'a za ku mutu da bakin ciki.